الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الأكرمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، godiya tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da ya nuna mana wannan lokaci cikin musulunci da imani da ihsani. Muna gode wa Allah akan dukkanin ni'iman da ya mana, muna kuma roƙon Ubangiji daɗi daga gare shi. Alal haƙiƙa, yar takaitaccen saƙo ne wanda da ban so na ce wani abu akan wannan saƙo ba, amma sai na ga wajibi na ne magana a kayi, saboda shi komi yana nan tafiya ne akan ƙa'idarsa da sharaɗinsa. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, kwanakin baya mun fara tattauna mas'ala a shafin nan mai albarka, wato Rasulun Aminun, wanda Sarki Zaki MKK ke jagoranta. Mun ɗauko karatu mai muhimmanci domin wato ba da kariya wa shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, musamman irin abubuwa da wato Albani, wanda ake cewa lakabi da Sheikh Nasiruddin Albani, dan Sheikh Muhammad Nuhu Najati As-Sufi, ya zo shi ya kirkiro ya saka su a cikin ilimin hadisi, wanda ya sa a yau ɗalibai wanda ba su san yadda aka dosa ilimin hadisi ba suke ruguje duk wani malami da kimarsa domin su kafa wannan fahimta ɗin ta shi Albani, wanda akan kuskure shi kansa ya ɗauru, su ma suka zo suka ɗauru akan kuskure. Ya zama ya shiga babin fikihu, ya ruguza hadisan da yake dukkanin mazahib, ya shiga babin abin da ya shafi dukkanin hadisai da abin da ya shafi fannin ilimin hadisi, ya zo da ruɗani wanda alal haƙiƙa ko da a ce ya samu muwafaka da wasu abubuwa, to ba aikinsa ba ne. Wanda kuma bai samu muwafaka ba dama laifi ne, domin dama Allah bai yi umarni wa mutum ka yi magana akan abin da baka sani ba. Wanda mun zo da nukuɗoɗi masu muhimmanci guda huɗu a karatunmu. Nukuɗa na farko, mun tabbatar wa duniya cewa shi wannan Muhammad Nasiruddin Albani ba shi da malamin da ya koyi ko da hadisi ɗaya a gabansa, illa jaridu da ya karanta. Daga wa'innan jaridun ya ga yadda malamai suke karatu, irin su al-Imam al-Ghazali da wasu daga cikin manya-manyan malamai. A nan ya gamsu da cewa shi ma ya kamata ya zama malami. Bai shekara 3 bai fara rubuce-rubuce. Wannan tarihi ya tabbatar da haka, babu ɓuya a cikin wannan tarihi. Sannan mun tabbatar da cewa shi wannan malamin Albani wanda ake gaya masa na Albani, lallai mutum ne wanda yake wato tsakaninsa da iyayensa alaƙar babu kyau. Sannan wannan ba ita bace babban mashkila, shine wato bai kai ɗalibin hadisi ba a wajen malaman hadisi. To tunda bai ma kai ɗalibin hadisi ba a wajen malaman hadisi, kaga magana ma a fannin ilimin hadisi yinta daga gare shi kuskure ne, babban laifi ne, wanda duk malaman hadisi sun tabbatar a iya binciken da muka tabbatar, kuma har yau ba mu ga wanda ya tashe mu akan wannan nukɗar ba. Babu wanda ya kawo malami ko ɗaya da Albani ko karatu a wajensa. Sannan babu wanda ya tabbatar da sharuɗan ɗalibin hadisi Albani ya cancanci ya zama wannan sharuɗan, har yau haka bai tabbatar ba. Sannan abu na uku wanda ke mafi girma, irin munanan aƙidu da ya zo da su, musamman a janabin Annabi Muhammadu da iyalan gidansa da sahabbansa da abin da ya shafi Ubangiji kansa. Wannan aƙidu ne munana wanda ya shigo da su a cikin musulunci. Wasu kafin shi ba a samu wani yana kai ba, wasu kuma ya haɗa mai kyau da mara kyau, ya cakuɗa su, da wanda yake mai kyau da wanda yake mara kyau, ya zo ya kawo su kuma bai tantance ba. Sannan ruɗani mafi muni shine ruɗanin da ya shigar da shi cikin ilimin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta yanda zai ga al-Imam al-Bukhari ya gabace shi a wajen tace hadisi da sanin hadisi da fitar da hadisi, wanda shi ya ji ta daga malami malaminsa daga malaminsa malaminsa daga malaminsa har zuwa kan manzon Allah, zai zo ya yi condemning din hadisin, wanda shi kuma Imam Bukhari ya tantance wannan hadisin. Yayi haka Imam Muslim, balle irin su Imam Hakim da ya raina.
Irin su al-Imam Ibn Majah, irin su Ahmad Ibn Hanbal, wanda a Imam Ahli Sunna wal Jama'a, dukka wa'innan ya bi su a san zuciyansa, ya ruguza su da abin da shi ke ga ruguzawa ne. Sannan ya zo da abubuwa wanda suke masu mugun ban mamaki a fannin ilimin hadisi, wanda insha Allah wannan abun har yanzu mun saka ɗigon bani. To abun mamaki, lokacin da muka zo da wannan bahasi, yan uwa, wasu sai suka zaci kawai in ma ko lakkana mana ake mu zo mu faɗa, wasu kuma suka zaci cewa abu ne mai sauƙi, saka cire wando ne ta kayi kawai za su iya yi. To muna ciki akwai malamai daban-daban, kamar yadda tun kwanaki na faɗa, wasu sun kira suka ce suna so a tattauna a irin wannan matsalar. Wasu mun yi magana su tun da suka kira ba su sake kira ba, wajaje daban-daban, wanda wasu na faɗi sunan nakinsu a wancan sako da na yi a wannan, ba na ambaci sunan kowa ba. To amma abin da yake akwai, shi ɗan uwar da ya zo ya karɓi namba na a wajen Sarki Zaki, wato ɗaya daga cikin matasa na Wahabiyya daga garin Kano, ya karɓi namba ta a wajen Sarki Zaki, kamar yadda da ya kira ni haka ya faɗa. Ya ce ya ji an ce zai yi karatu akan Albani, amma ya fahimci matsalar an ce na tattauna. Na ce to ai ban gama karatu ba. Ya ce haka, to yana roƙon dan Allah in na yadda mu zauna mu tattauna da shi. Wannan kalmar da ya roƙe ni na cewa yana so mu tattauna, ba tare da na duba mizaninsa na ilimi ba, ba tare da na duba cewa a'a menene za mu duba ba, babban damuwa na shine buƙata na shine a fahimci gaskiya. Burina ba wai in ce zan wannan ba. Wasu suna ganin kaman sun zo ne su ɗaukaka da karatun da muke gabatarwa. To wannan duk babu komai. Ita abin da ake buƙata shine tsoron Allah da kuma yin aiki mai kyau. Wannan yasa na amsa cewa na ga musu a zauna, amma da sharaɗi zan dakatar da karatu. Matsaloli guda hudun nan, duk wanda yake ganin ya isa ya sa kansa a cikinsa, buɗe ɗan ƙofa take da shi. Sannan kuma ba mu da alfahari don mun ƙura mutum, sannan kuma mu ba a ƙure mu saboda ƙaran mu ake yi. Wannan shine abin da muka ɗauko a kansa muka taho da karatunmu. To alal haƙiƙa muna kan haka na dakatar da karatu, kamar yadda kowa ya sani, wanda bahasi muke ba mu gayyaci wani bitta'ayin ba, sai dai wanda ya ga shi ya cancanta zai zo ya zauna. Da ya kira ni ya mun daɗin bakin cewa za mu yi wannan abun, in ya so za mu iya yi a yau, mu yi a gobe, mu yi a jibi, mu yi a gata. An yi wannan abun. To na ce babu komai, in Allah da wannan ƙofa buɗe ke, idan mun ɗauko tattaunawa sai an dire. To alal hakika abin da ya sa na yi magana, a Sarki Zaki wanda shine shugaban shiri ya yi jawabi a jiya, domin kamar yadda kowa ya sani, tun ran da aka yi karatu aka tattauna ba a ma gama matsala guda ɗaya ba, an shigo da matsaloli daban-daban wanda dukka na ce na karɓe su kowanne ɗaya bayan ɗaya abi a tattauna su. To amma sai ya zamo tun a wannan ranar da na karɓe shi da mutuntawa da karramawa, ya zo da kalmomi wanda yake na wato rashin ɗa'a, kalmar maƙaryaci, ƙarairayi ka zo da su, misali kana zama a gaban mutane ka yi kaza. Wa'innan kalmomi dai wa'inda suke na wato rashin adalci da rashin kyautatawa a bakin mutumin da ya kamata a tattauna da shi, baka san ilimi kaza ba, wanda ba mu zo don mu tabbatar da wai sanin ilimi ba, mun zo ne mu tabbatar da karatu. To amma abin mamaki, wanda ake ganin cewa yayi fraudin cewa ɗalibin hadisi ne, dakta hadisi, ya gagara bambance abin da ya shafi ijaza da munawala da abin da ya shafi durku tahammulul hadis da shauransu. To amma wannan dukka ba su ne mahallin ba. Mahallin shine kamar yadda kowa ya sani, mun yi karatu akan kamar washe gari za a zo a yi, kamar yadda ni nace a zo a yi washe gari, domin yadda ya kira ni da daɗin bakin cewa washe gari za a zo a yi karatu. Abin da yasa zan yi wannan jawabi ne a taƙaice, sai da sanarwar da na ga Sarki Zaki yayi a shafinsa. To an yi akan washe gari za mu zo karatu, washe gari me ke faruwa? Shiru. Sai na ga sanarwa akan cewa zuwa Laraba da a zo a yi zama. Sarki Zaki ya kira ni, nace masa na gamsu, za mu yi zama ranar Laraba. Laraba ta wuce, da Laraba ta zo a lambaran Sarki Zaki sa kira na, ka yi haƙuri, ka kira ni na ce da mu yi karatu, amma yanzu wanda ya zo da maganan karatun nan fa yake neman a tattauna fa yanzu yana da uzuri, sai aka ya nemi a kai Juma'a. Na ce Juma'a ta yi nisa, babu komai. Ya ce ba komai, tun da rana ne a saka. Juma'a ta zo, Juma'a ta zo ta wuce, shiru, ba karatu. Ya sake kira ne ce mun dan Allah a yi haƙuri a sake duba Laraba, sai da ya ce maganar littattafai. Yau ɗin nan fa ita ce Laraban. Sai gashi yau ɗin kuma jiya kawai tsakar rana sai na ga sanarwa cewa an sake ɗagawa neman alfarma, shi dai wannan ya sake neman zuwa nan da sati 2. Sati biyun nan wata Juma'a, yau kusan kwana 10 sai irin gab sallah ɗin nan.
To abin mamaki shine ban sani ba, shin da gaske wa'innan sati biyun da ban su ɗin ma zai iya zuwa a zauna? Allahu a'lam. Domin ba zan yi hukunci da abin da ya gabata ba, amma da sai in ce ya saka rana har sau uku, amma har yanzu ba a yi zama ɗaya ba. Ni abin da nake zato wannan bayani ne yanzu mun zo kan maganar abin da ya shafi a tabbatar da shi ɗalibin hadisi ne, sannan ya aƙidunsa, ya abin da ya shafi ruɗani da ka ilimin hadisi, sannan ba gayyatan wani ne bitta'ayin ba, amma sai zama ana ta ayinan ayinan. Alal haƙiƙa ba laifi Sarki Zaki da ya gamsu da wannan uzurai, na san irin kokarinsa da dai ya ga an fitar da mutane cikin wani irin abu na fahimta. To amma abin da nake so in faɗi shine abin da manzo Allah ya ce almuslimuna ala shurutihim, musulmai suna kan sharaɗin su na in za a tattauna, kamar yanda yake da hakkin ya ɗaga rana kawai ya ce ran kaza ran kaza ran kaza, ina da wannan hakkin. Sannan ina da lokuta wanda abubuwan da ke gabana suna da mugun yawa, kawai ni na ba da lokaci na ne domin buri na gaskiyan ta tabbata a kare sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi yasa dukkan wannan saka ranar da ake, ni ba ni nake sakawa ba, shi yake neman a saka, sannan ya nemi a daga, ya nemi a saka, ya nemi a daga. To yanzu gashi an sake ce wata juma'a. Ƴan uwa da yawa suna kira na da Allah ayi karatu, don wannan kiran sun yana cikin mafi muhimmancin abin da yasa na fito zan yi magana. A cewa na fito na yi karatu, na fito na yi karatu, mu ci gaba da karatun mu kawai, mu fito mu ci gaba da karatun mu. To akwai abin da nake fahimta daga cikin abubuwa, wasu kuma daga wanda suke masu hangen nesa sai ma suna ban shawarin lallai karatu yadda aka dakatar ta yi, amma sharaɗi a farko cewa na yi idan mun ci gaba da karatu babu wanda zan sake kula shi, domin wannan ya zama wasan yara. Kamar yadda ta kai ga yanzu wasu manya-manyan malaman su har daga Saudi Arabia, mutum zai zauna ya ɓata lokacin sa ya dogon shafi akan wani ɗan bid'a ne, shi na ganin bai kamata a tattauna ba. To ni ina ga kaman ko hakan hanya ne na yanda za a yi wasa da lamarin. To amma abin da nake so in gaya wa mutane shine wallahi wannan abin muna yi ne don Allah, muna yi ne kuma don neman gaskiya. Sannan kuma bahasin da muka yi tana nan a ajiye, inda a shekarar 100 muna nan, kuma albarkan manzan Allah inda rai da lafiya za mu karanta ta. Abin da muke fata shine wannan lokaci, wannan sati biyu da aka bayar, ido a buɗe yake, mu ba yaransa ba ne, mu ba almajiransa ba ne, ya san cewa zuwa ya same mu a fagen dagan karatu muke yi, ba gayyato sa muka yi ba, shi ya nemi ya zo ya shiga cikin karatun, ya nemi ya zo ya shiga cikin wannan inuwar karatun. Amma wannan shine dama ta ƙarshe. Idan har aka tsallake wannan, tunda an yi so uku, bara mu ɗauna huɗu ba, dama ta ƙarshe. Kuma sharaɗi ina ƙara sanarwa, tunda topic ɗin nan guda uku suka ƙare, wancan da aka zo aka ƙirƙiri maganganu muna bin ka tambayoyi 38 kaza da kaza duk na bogi, wanda wai ko mu da aiwa barazana, wanda alhamdulillah ko tambayoyi 100 ne ni idan ka ce kana bi na, zan tsaya wa innan tambayoyi 100 in gane na daidai da wanda ba daidai ba in watsar da shi. Ni babu kunya akan wai in gane gaskiya, wannan ina faɗa shukran la fakra. Amma yanzu mas'ala ɗaya da aka sako ta a gaba ma ba a gama tattauna ta ba, har yau ba a samar da malaminsa ba, ba a tabbatar da wato wane ne ya bashi kasancewar wato malaminsa, sannan ba a tabbatar da waye tabbatar da shi ya cancanta ya zama ɗalibin hadisi, da kuma sharuɗan malamai ba da molanka ba. Wannan abin har yanzu fa an gagara tabbatarwa. Balle a zo maganar aƙidunsa da muka ware, balle a zo a yi maganar mu'amalarsa da iyayensa kanta, wannan yana da kyau ita ma a ware mata lokaci. Sannan maganar ruɗan da ya shiga ilimin hadisi. To ni dai sharaɗin da nake bayarwa, kamar yadda an yi magana yana da muryar da za a jiyar, to ni ma zan jiyar. Shine in mun zauna ranar Juma'a, to za mu zauna Asabar, mu zauna Lahadi, mu ƙara wannan zaman. In kuma za a zauna a yi awanni ne, in an gama mu je mu sha ruwa mu dawo a ci gaba a ranar Juma'a duka a gama wannan, falillahi alhamdu. Na karɓi wannan tayi a wannan ɗagawar da aka ce ne, na karɓe ta. Ƴan uwa su ƙara yin haƙuri, kar su ga cewa na jinkirta wannan karatun, akwai dalili. Da yawa abin da suke nema shine hawashi, abubuwan da zai zamo a kawai gefance gefance da an zo an zauna, misali ka ce kaza a karatunka, abin da kuma za a ce ka can nan baka faɗa ba, amma a mahalli ga topic ɗin da ake so a tattauna. Amma idan har misali mutum zai ce ka ce kaza, to kaga yana da kyau ya zo ma da audio, sannan ya zama wannan ne matsalar da za a tattauna. Amma guje-gujen, idan mun ci gaba da karatu, karatun da su sake zamowa wani wajen da za a na guje-guje, ai a karatun ka ka ce kaza, to guje-gujen da ake yi din dukkan wayannan din da mu amsa su. Amma burin mu a tattauna topic wanda su ne asalin matsalar da muke tuhuman Albani, ba shi da malami, a wajen malamai bai kai ɗalibin hadisi ba, sannan kuma aƙidunsa yanda ya zo da su munana, wanda daga cikin aƙidunsa ne rikici da iyayensa da kafirta su, kamar yadda wasu suka karyata wanda ba su da bahasi a kai, amma da mu zo za mu tabbatar musu. Sannan kuma maganar ruɗanin da ya kai ilimin hadisi, duk wanda suke yawe-yawe 'Yan uwa, ku sa musu ido. Shehu Ibrahim kaza, wane kaza, wannan duk kayan wasa ne da neman gudu. Wannan ƙofa a buɗe yake, kamar mutum ne wanda yake so ya ƙaryata rana a ƙarfe 12 rana, rana ta fito ta yi haske zuwa 1, ya buɗe ido ya ce wallahi babu rana. To ta yaya za ka yi ka tabbatar masa? Amma alhamdulillah, har yau ba wanda ya ce Shehu bai da malami, sai dai ya ce Shehu bai da almajiri. To shikenan, wannan ma ya isa girma, ya isa daraja. Muna godiya wa Allah. Duk abin da za a ɗauko don a kauda hankalinku yan uwa, da Allah su gaya muku malaminsa, sannan su ba ku sharuɗan ɗalibin hadisi, ya aka yi kuma ya zama ɗalibin hadisi. Wannan shine abin da muke tambaya a kai, kuma karatu na nan zuwa. Wannan abin da muka yi wato mabuɗi ne. Sannan daga wannan lokacin za mu rufe ƙofa, babu wani wanda zai zo mana da rainin wayo ko da wasa ya ce za mu saurare shi. Amma muna ƙara sanarwa, mu dai ba 'ya'yan balle ɗalibansa. Idan dai ya zo da gaske, kar ya zamo ya kawo ruɗani wa mutane da wasa. A zo fannin maganan bahasi na ilimi, mutum ya ta tsalle-tsalle yana yin kamar can kuloto kuloto. Abubuwa da ka zo ka bijirar da su, ka ce 38, da haka za a tattauna 38 ɗin. Yanzu daga tattaunawar mu akalla mun ɗau kusan kwana 10, yanzu an sake ƙara sati 2, kwana 30 ake so ana kowanne a yi kwana 30. To in mutum ya ce ina da dama da Allah ne muna so mu saka topic kaza, amma a ban dama na je. Saboda haka ƴan uwa, ina masu ba su uzuri. Wannan magana da kamar yadda na faɗa, inda mutum ya nemi a bashi uzuri babu komai. Amma misali a ce wai na dan kaddamar da littafi, sannan bayan dan kaddamar da littafi zan sai da littafi kasuwa. To in kasuwa ne, kowa ma yana son ya je ya nemi wani abu, amma mu ba da lokacin mu wa annabi, mu ba wa annabi kariya. Kuma ilimin nan yana tare da kai. Kai fa ka gama saurara, ka ji topic din da na buɗe su, kace zaka zo ka tattauna su. Na menene jan kafa? Ba kyau irin abun. Wannan wasa ake da hankalin yan uwa. Yan uwa, ku yi haƙuri dan Allah. Ni ina ba ku haƙuri a madadina na ɗaukan shawarin da ne na cewa zan dakatar da karatu har sai in an rasa wanda zai zo a tattauna wannan matsalar. Daga kuma wannan sati biyun ta cika, to shikenan. Amma kuma albarkan annabi ba za mu jinkirta duk karatukan da muke ba, za mu ɗauki wasu masail masu zafi, za mu tattauna su a kwanan nan albarkan annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma ku kasance da mu, ku saurare mu, za mu zo da karatuttuka wanda suke masu muhimmanci. Amma wannan topic da muka ja akan Albani, mun rufe ta zuwa wannan ranar, kuma babu wanda zai rufe bakin mu. Wai su sun ɗauki kamar hakan wayo ne na aita cewa sati 2, sati 3, sati 4, kwana 5, kwana 7, Laraba, Juma'a, gata, citta, saba'a, shikenan mu kuma da mu tsaya ba mu yi karatun ba ne. A ai tana da limit. Wannan daman mu muka baka, saka mun ƙara ba da dama kamar yadda muna ƙara faɗi wa Sarki Zaki, muna ƙara tabbatarwa mun gode da wannan himmar da yake yi da ƙoƙarin da yake ga sai an zauna wajen tabbatar da gaskiya. Kuma shi ma kansa wanda ya zo ɗin, duk da abin da ya zo da shi na wanda bai cancanta ya zo da irin wannan na khiyan da wasu abubuwa ba, babu komai, ya yi ƙoƙari a cikin sauran wa'inda suke zuwa wannan su yi ta ɓaɓatu fa, sai in sun ga 'yan shi'an da kamar sun raina ƙwarin su zo su ce ku zo bismillahi Nasiru sunna bismillah. Wannan kaga kusakurai ne. In kana da tuhuma ka fito da shi kawai ka zo a zauna. Wannan yasa ba mu jin kunya, ba mu jin tsoron wanda zai zo ya kare mu da ilimi ko mu kare shi. Wannan abin da nake gaya mutane kenan. Ina ba ku haƙuri na dakatar da karatu da muka yi don yan uwa sun kagu, musamman ɗaliban ilimi. References da aka ba su, sun ga, sun duba abubuwan da ake ba su, sun ga tabbacinsa, sannan sun ga tasirinsa. Abinda muka ce babu, har yau duniya an rasa wanda zai kawo. Har yau wanda aka mai da shi yafi Bukhari, yafi Muslim, yafi Abu Dawud, yafi Tirmizi. Mun ce bai da malami, sun duba duk duniya inda a ilimin hadisi ne bai da malami. To kaga wannan alhamdulillah mun tabbatar da jarida ta karantar da shi ya naɗa kansa, sun duba sun ga haka ne. Mun ce kaza, duk abin da muka ce haka ne. Hasali muka ce tsakaninsa da iyayensa ga yanda yake. Yau ɗalibansa suka zo suna tabbatarwa tsakaninsa da iyayensa nan haka ne, haka ne tsakaninsa da iyayensa. Wanda ya daga cikin yan uwa ya ce da Allah yana aje a saurari man Jafar ya ba da tarihinsa. Ana ɗauko min muryan Jafar aka kawo min, sai na ji Jafar yana tabbatar da cewa lallai wane fa da ƙarfin bala'i kawai zama malami, bayi da malami. Shi kansa ma Jafar yake faɗin wannan makamantan maganganu haka. Amma da mu zo mu saka irin wayannan, yanzu ba lokacin karatu ba ne, sako ne yan uwa na bayar da Allah a yi haƙuri, musamman wanda suka takura da kiran aje a cigaba da karatu. Ina masu ba ku haƙuri, za mu jinkirta karatu zuwa wannan ranar. Idan ya zo an tattauna Juma'a, masha Allah, in ma bai zo ba Juma'a za mu ci gaba da karatunmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Dan uwanku Muhammad Nasir Shak Ado Musa nake cewa da ku muta lafiya. Kuma ina kira ga ɗaliban ilimi, musamman wanda aka koya musu zage-zage dan ba.